Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu, kamar yadda muka yi alƙawari a baya, muka ce insha Allahu rabbi za mu buɗe wani sabon fili, wato na ra'ayoyin jama'a, wanda mutum zai iya bugo waya, kuma za mu ba da lambar waya wacce zai dinga in yana da wani ra'ayinsa wanda ya danganci 'yan dambe ko shawara ko wani abu da zai ba wani ɗan dambe, zai iya yin bayani a wannan fili, kuma in Allah da zai isa ga ɗan damben insha Allahu rabbi. Da muke ƙoƙari mu buɗe wannan ra'ayi, in Allah ya so ya da ku biyo mu sannan a hankali. Yanzu akwai babban baƙon mu da muka fara tattaunawa da shi, Malam Abubakar daga jihar Kebbi, shine na farko wanda muka fara. To ku saurara jama'a, ku ji wannan tattaunawa muka yi da shi, kuma daga farko daga baya za mu ba ku lambobin da za ku dinga kira.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam, Musabahu Kano.
Malam Abubakar, barkanka da shigowa wannan fili na jin ra'ayoyin jama'a wanda muka fara buɗe shi, za mu fara buɗe shi da kai ma zan ce insha Allah rabbi. Wato Malam Abubakar, menene ra'ayinka a kan ko 'yan dambe ko kuma a makaɗa ko kuma menene wanda yake damunka a rai wanda kake so ka bayyana shi?
To, a bisa halin gaskiya yanzu abun da wasan dambe ke tafiya bakin gwargwado bisa ga yanayin da ake ciki da zamani da Allah kawo mu.
Na'am.
'Yan dambe suna yin wasa kowa iya gwargwadon zarafinsa.
Na'am.
Matsalolin da a ciki ga damben yanzu, 'yan dambe na yanzu.
Na'am. Malam Abubakar, mu dawo baya. Ina so ka gaya wa masu saurare garinka da unguwarka da sunanka a bakinka su ji.
To, ni sunana Garban Ɗanna na Argungu.
Na'am.
Ko kuma a ce Garba Argungu.
Garba Argungu. Na'am.
Duk wani mai buga dambe ko gurin mata ko bakude ko Jamus ya sani.
To, kana ɓangaren Jamus ne ko ɓangaren Gurmaɗa?
Ban da ɓangare.
Baka da ɓangare?
Wallahi ban da ɓangare.
To
na zamna da. Jamus nake.
To.
Lokacin da Allah ya kaddarni zama ƙungiyar dambe na aza dambe Argungu.
Na'am.
Na tsokan makaina alƙawali tun da ni nikire jama'a.
Na'am.
Ban da wani ɓangare.
Na'am.
Musamman ina son kai hira da baban gida Kende.
Na'am.
Gurmaɗa ne. Yaro nana.
Na'am.
Ɗan tagaye marigayi yaro nana.
Na'am.
Ɗan gero yaro nana.
Na'am.
Kaga wannan abin ya nuna ban da ɓangare.
Gaskiya ne.
Sufiyanu kanan Dauda ya zauna a Argungu, yaro nana.
Na'am.
Ɗan shi ma da ya aihuwa ɗa ne na ciki ne, sai da ya zauna a Argungu gidan wani ƙane na wanda aka ce ma buɗe.
Na'am.
Kaga wannan abin ya nuna ni ban da ɓangare.
To, Malam Abubakar, tambayar da zan ma guda ɗaya ita ce. Amma duk a cikin wayannan yaran naka, dole ko a 'ya'ya ne zaka ji wani wanda ya fi kwanta maka a rai, zaka ji cewa wane na fi son sa da wane, ko kuma ko da a zuciyarka ne zaka riƙe. Yanzu misali ba zaka iya bayyana mana cewar a'a duka nawa ne, amma dama dama na fi son wane?
To, magana ta tsakani da Allah, ita harkar dambe wanda ya sani cikinta Muhammadu Dan Sayin na Raba Gaddama.
Na'am.
Shi ya sani cikin harkar dambe. In ga harkar dambe ne, na hison shi da kowa.
To, ka gani. Na'am.
Magana ta tsakani da Allah, na hison Mamman Ɗan Sanyin na da kowa gidan dambe.
Gaskiya ne. To kaga yanzu masu saurare abin da za su ɗauka suna jin hirar Bajamushi.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda duk a inda za ka yi in ka ce kowa naka ne, to kowa ai yana so ya ji ra'ayinka a ɓangaren da kake. To yanzu misali shi sa ka ga na dage sai da ka faɗa ainihin ra'ayin abin da ka fi so a ranka. Shi yasa saboda masu saurare za su saurare su cewa ai wani Bajamushe muka ji tattaunawar shi da Musbawa a filin ra'ayoyin jama'a.
Gaskiya ne.
Yawwa, to shi yasa.
To a halin gaskiya harkar dambe da ke tafiya a halin yanzu.
Yaya?
Kamar yadda na gaya ma.
Na'am.
'Yan dambe suna wahal da ƙungiyoyin dambe.
Gaskiya ne.
Abinda a wahal da suke wa ƙungiyar dambe yau, can da lokacin da ana wancan dambe. Ƙungiyar dambe ba ta da wahala irin ta yanzu.
Gaskiya ne.
Ɗan dambe zarumi shi haka yakan shiga gari. Amma yanzu da Gwanin dambe da wanda ba gwanin dambe ba, kowane wai shi sai an kai mai kuɗi zai zuwa.
Gaskiya ne.
Kaga wannan nauyin yawa ƙungiyoyi yawa.
Gaskiya ne.
Nawa an ka baka an ka ɗauko ka? In ka zo nawa ne kuɗin abincinka?
Gaskiya ne.
Kaga wannan nauyin yawa ƙungiyoyi yawa, balle bisa ga zamanin da muke ciki.
Gaskiya ne. To Malam Abubakar, kana ganin menene ya kawo haka?
To abin da ya kawo wannan abin, su ƴan damben yanzu ba su da amana irin tada.
Na'am.
Kamar yadda kake ɗawainiya da ƴan dambe.
Na'am.
Dan duk wani zarumin da a dambe yau an kasan shi ta hanyar kana an kasan shi.
Gaskiya ne.
Da inda ba ka wannan tsarin ba da kaka tallata su ga duniya ga YouTube, sai mutum shi wa shi sashi ko cikin garin ku wani ma kila in ba ya kallon wasa ba beji.
Gaskiya ne.
Amma wannan system da ka shigo da shi, kai an mutumin da kai daga darajar su da kowa.
Gaskiya ne.
Don ta hanyar kana aka sanin su, ta hanyar kana aka jin sunan su.
Gaskiya ne.
To duk hidimar gada ka kai musu yau, in an ka ce ka kiri dan dambe, dan dambe na iya ma rashin kuma ya ce bai zuwa.
Gaskiya ne.
Na san da wagadin ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To kaga ina so in jayo hankalin 'yan dambe na su dawo, tunda Allah ya kaddari sana'a su yau, Allah ya darajanta ta. Kuma darajantar da sana'a ga tasu ta samu ya laƙanta gare ku, ku da kasarogulin cikin manyan mutane da gwamnati. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Kuna yaɗa manufofinsu, kuna ƙara sa ra'ayin son gwamnati ta yadda da su da manyan mutane.
Gaskiya ne.
To
yanzu Malam Abubakar, yanzu me wace shawara za ka ba wa su 'yan dambe?
Shawarar da zan ba 'yan dambe.
Na'am.
Na ɗaya dai su mutunta masu mutunta su.
Na'am.
Sannan ɗan dambe in an ka ce ga gari yana da supporters.
Na'am.
To kada shi dogara ga cewa sai ya wahal da ƙungiya.
Na'am.
Na ta ba shi kaza sannan shi tafi.
Na'am.
Ya je ga garin nan supporters ne su za su ɗauki nauyi ne da yi mai komai.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. To isa ƙungiyoyin fa, Malam Abubakar, su kuma wani shawara za ka ba su?
Su kuma ƙungiyoyi.
Na'am.
Ina ba su shawara. Tunda su ƙungiyoyi na uwaye na na kowa.
Na'am.
Su rage yin ɓangaranci cikin ƙungiyar.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Kaga akwai wani dambe da kun kai na gasa. Na tsakanin lokacin da an ka ba garkuwan Cindo sarauta.
Na'am.
Kaga damben da an kai da Bahagon Sanin Kurna.
Na'am.
Da Ebola.
Na'am.
An sa gatanci ciki.
Na'am. To kamar yaya wannan gatanci da aka sa?
Gatancin da ya shigo. Sun yi dai dambe. A taƙaice babu wanda ya kwaɗi. Amma sai da aka kai matsayar da Ebola gashi tsugunne bai iya bugawa kuma bai iya komai.
Na'am.
Kaga ga shari'a ta gidan dambe. To in half point za a basuwa. Bagon Sanin Kurna kamata a ba point.
To ai Malam Abubakar, in baka manta ba. A dambe da ka dubi damben tun daga farko har ƙarshe. Farkon dambe akwai inda Bahagon Sanin Kurna ya sa ƙafarsa ya fita waje. Wato kaga Ebola yana da foyin guda a kansa. Tun daga wannan foyin da Ebola ya samu, wannan foyin shi yawa Ebola gata har ƙarshe. Shine da aka koma dambe.
Wato Musabahu, ban katse magana ka ba.
Na'am.
Mu ga shari'ar dambe.
Na'am.
Ai so da yawa dambe in ba na kasuwa, in ba na sarauta ba ne.
Na'am.
In damben kasuwa ne.
Na'am.
So da yawa aka kafa ɗan dambe, ɗan uwa ne shi mai gatanci ya shiga tsakani ko ya sharbe shi.
Eh, haka ne.
To yaya za a cewa hidda kafa waje kana cikin hayyacinka ta kori dukan da an kai ma haka ta hayyacinka?
To ai baka ganin cewa dukan da aka yi masa har ya fita hayyacinsa, ai duka a fita hayyaci ba kisa ba ne a cikin dambe, haka ne?
Na fahimce ka, ba na ce an kashe Ebola ba.
Shi Na'am, na'am.
Ka gane, Ba na ce an kashe Ebola ba. Amma wanga point ya kori wancan.
Oh, To bara an fahimtar da kai. A dokar damben yadda ta kama, duka ba point ba ne.
Gaskiya ne.
Yauwa, inda point yake, idan ka tsallaka layi shi a point.
Gaskiya ne.
Amma duka ba point ba ne.
To yanzu misalin
Abin da ya fi na'am, saurara ka ji.
Yanzu misalin da zan yi ma, ka gane, na yadda da zamani naku, ka gane ko?
Eh.
Kaga muna Argungu.
Na'am.
An yi kamun kifi na Argungu.
Na'am.
An sami irin wannan damben da an kai da Ebola da Bahagon Sanin Kurna.
Na'am.
An yi shi da marigayi Altunan Raha da Aminu Tambuwal.
Na'am.
Lokacin nan ina ƙungiyar dambe.
Na'am.
Gaban gwamnoni da kowa an kai shi.
Na'am.
Aminu Tambuwal.
Na'am.
Sai ya kori marigayi Altuna Raha.
Na'am.
Ya hita cikin hili.
Na'am.
Dan Gero na nan tare da ku dan yana Abuja yanzu, kullum muna magana da shi.
Eh, na'am.
Ka gane ko? Amma duk korar da Aminu Tambuwal kawa Altine.
Eh.
Da Altine ya kaɗi Aminu Tambuwal ga ɗan kan zuciya. Aminu ya saki kari. Ga Aminu ya saki kari, Altina na ta duka ne bai kwaɗe ba kuma bai iya ramawa.
Na'am.
Ka gane ko? Amma wancan point na kora Altini. Watsi an kai da shi. An ka zo wanga dukan da Aminu ya kai fagen ana bugun shi bai iya rama kuma bai waɗe ba.
Na'am.
Gare ta aka yi matsaya lokacin da an kai wannan damben, Umaru Gundumi na nan, marigayi Lumu Tambuwal yana da ran shi, ka gane ko?
Eh.
Yana nan, shi kan shi Mamman ɗan Sanyin na.
Na'am.
Yana nan, ka gane ko? An kai jojin lokacin nan sun marigayi bawa Kakaci, sun marigayi bawa Talasa, duk suna wurin gaban sarakuna.
To Mala Abubakar, Mala Abubakar, ba ka ganin cewa ba ka haɗa wancan lokaci da wannan lokaci?
Ai shi na nace maka wanga zamani na shi nika son ku gyara, ai shawara ce, ka gane ko? Saboda su masu kallo, saboda mu masu kallon dambe inda an ka fito.
Na'am.
Ko dambe kai an ka kafa ka. An sa an ci galaba akan ka.
Haka ne.
Amma ɗan dambe wani cikin gudu shi ka kashi.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? Wani ja da baya gare shi ga dambe cikin gudu ne, kuma lokacin da gudu ga dambe kowa na gudu. Akwai lokacin da in baka ɗaga ƙafarka baya ba, to abin da zai faruwa gare ka faɗuwa.
Haka ne.
Amma in ka ɗaga ƙafarka ko da hita na kai ba a kashe ka ba, dan kaga wannan abin da Bahagon Sanin kuna yi da ba damben sarauta ba ne. Kaga ba wani abu ba ne.
Haka ne, ba wani abu dama so ai dokar ita ce.
Ba wai na ce saraka ja, ba wai ni ina jayayya da abin da kun kai ba, kamar ina son kun gyara ne.
Eh, to ai misali kana ji na?
Eh.
Gyara yana zuwa, amma abin da yake faruwa kafin a yi wannan dambe.
Eh.
Ita wannan doka an fito an faɗe ta, an ce gashi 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 gashi, idan mutum ya haura layi ana da foyin, duka ba foyin ba ne ba. Kuma idan mutum abin da ya fi wannan foyin kawai faɗuwa, idan ka faɗi kana faɗuwa to tafi wannan foyin. Yellow card ma idan an baka yellow card, bai kai yellow card ma bai kai girman foyin ba. To duk an faɗi wannan a farkon wasa. To kaga tunda an riga an faɗa an gama da mai saurare da mai kallo, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Yanzu kaga damben da kun kai na baya bayan ga.
Na'am.
Dan koyo shi ina tare da kai, babu ran da ban biyar ka.
Eh.
Damben da kun kai.
Na'am.
Na Bahagon 'Yan Sanda da Mai Takwasara.
Na'am.
Kaga hukuncin da ɗan Liti yayi.
Eh.
Yayi hukunci na tsakani da Allah.
Na'am.
Saboda babu Mai Takwasara.
Eh.
Tun lokacin ya nusa ɗan cana nake harkar dambe. Kuma ya nusa ɗan cana duk inda ya dambe ina zuwa ina ganin abin da shi ke shi da sun marigayi Kalla Shushana. Ka gane ko?
Na'am.
Kaga bai kamata Bahago Mai Takwasara ya ɗora shurin ƙasan ƙafafun Bahagon 'Yan Sanda ba.
Na'am.
Kaga duk damben nashi a matsayi na zarumi sananne bai kamata ya shure shi ta ƙasa ba.
Eh.
Ka gane ko? To kaga da aka yi wannan abin, aka zo aka yi ta rigingimu, aka yi ta rigingimu, muna nan muna kallo muna biye biye da kuran da an kai da abin da an kai. Hukuncin da ɗan Liti ya yi shi na tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
Magana ce nake yi da kai, babu son kai, babu wani abu.
Eh, haka dama. Ai dan haka muke.
Za mu dawo ga maganar da nake reka a kanta.
To yanzu saboda tsawon lokaci, ina ji lokacin da muka ɗauka mun ɗauki minti 10 zami yanzu mun kusa, ina ji saura minti 2 mu cika wannan lokaci. Dama muna ba da minti 10 10 ne a wannan filin ra'ayoyin jama'a wanda muka buɗe. To yanzu Malam Abubakar, akan maganar ka ta ƙarshe, wacce ce wacce kake za ka yi wa wato masu saurare jawabi?
To jawabin da zani.
Na'am.
Sarakuna kashi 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 suke da yawa.
Na'am.
Akwai sarkin kama a ce Kano, akwai uban ƙasa, akwai mai anguwa. To in ana maganar sarauta ta dambe, sarki garkuwan Cindo sarki ne. Amma na nan garin da ya ci sarauta, ba sarkin dambe na gaba ɗaya ba. Kaga lokacin da Jafaru ya zan sarki, sai ya taho arewa ya kashe kowa. Kamar lokacin da ana ba da sarauta lokacin Balan Bakoshi, sai a ba shi sarautar dambe.
Gaskiya ne.
Sai da ya tsaya Sokoto ya kashe kowa. Muna nan Sokoto an ka taho da su marigayi Bala Yaro, su Wada Hadeja. Ka gane ko? Kuma ya kashe kowa. Sai da Balan Bakoshi ya shekara 3 Sokoto da inda hika zuwa ko ina bai faɗi ba.
Na'am.
To kaga ya ci sarautar dambe.
Gaskiya ne. To tsaya Malam Abubakar.
To. Saura ka ja Mutabahu. Kai ka tsari. A halin yanzu bana kwaduwar garkuwancin da nawa?
To. Eh to.
A tambaya kana da kai.
Garkuwa ya faɗi ya kai so 4 ko so 3 haka.
A ya yi so 3 ba.
To ya faɗi so 4.
To lokacin da Horo na dambe. Sai da Horo ya shekara 2 har cikin ta 3 bai faɗi ba.
Na'am.
To kaga nan ya zan sarki.
To tsaya ka gani.
Ina ba wai mun ce sauraka ja bayani na ina magana na akan jayayyar su.
To ina jin ka.
Da sarki Horo. Ka gane ko?
Na'am.
Garkuwancin da sarki na. Ko ba gaskiya ba, in gidanka kasa na nura kace wanda biyu yayi na kai shi ya sarki. Kai gare ka sarki na. Ka gane ko? Amma shi ko Horo maganar da ni ji kana interview da shi wanda ka same shi Abuja daidai kana saye da jajayen, kana saye da jet t-shirt. Wadda ya kwaɗi cewa sai ya gama kowa zai zama sarki. Ka fahimta ko? To ni ina tare da wannan maganar tashi.
To Akwai tambaya ɗaya da zan ma.
amma cikin su kowane sarki ne.
Shi garkuwacin da kana ganin a wannan zamanin nasa bai gama da kowa ba?
A bai gama da kowa ba.
To waye ya rage masa?
Kaga ya zo nan birnin Kebbi gidansu. Ƙaramin yaro ya kashe. Ko bai kashe shi ba?
Wannan a ɗan yaro na Jamus kenan ko?
Eh.
To ai ga kukan yaro zai shiga mana abin nan ɗin mun samu kaga har minti 17.
A shi na Mutabawo ka san ina biye da kai na duk zan lisa ma.
Gaskiya ne kana ji na.
A saura ka ji.
Mala Abakar. Mala Abakar. Wato kaga kai Mala Abakar haka cinye lokacin ka mun shiga minti 17 Mala Abakar.
Ka gane ko da sun ka haɗu da autan mamman. Autan mamman bai kashe shi ba.
Haka ne, autan mamman ya kashe shi amma
saura ka ja wallahi lokacin Balan Bakoshi. Wallahi yaro bai ko gama shiga ba. Duk tawagar mamman dan sanyin na wallahi sai da Balan Bakoshi ga baya ga kowa.
To tsaya Malam Abubakar, tambayar da nake so in yi shi garkocin da idan yanzu kaga a wannan zamanin da muke yi za mu ce Jamus kuma garkocin do wannan yaro wato shi autan bagon Balangada ai garkuwa ya taba kashe shi, ka sani.
To saura ka jiya, ni har yanzu baka fahimta manufata ba. Zarimi in an ce zarimi ne. Ka gane ko kamar yadda na kwaɗa ma a baya.
To.
Zarimi in an ce zarimi ne. Wallahi yaro bai ko ga ƙofar shi shi kama shi dambe ba.
To
ni na sani. Ka gane ko lokacin Balan Bakoshi wallahi yaro bai ko uwa te a tsaye baiwa Balan Bakoshi dururum. Ya ko uwan mutum a tsaye bai masa dururum. Lokacin mamman dan sanyin na da ya taso sai da ya gama da yaran su na kudawa da gurmata ko nan da baya bayan ga.
To tsaya. Akwai tambaya guda ɗaya, ka tafi kusan minti 20. Akwai tambaya guda ɗaya ta ƙarshe wacce zan ma.
Ba ka ganin cewa Garkuwar Cindo shi ma a baya lokacin da ya karɓi sarautar nan har ya shekara 2 da ita a hannunsa a baya, ai bai faɗin ba? Kuma bayan a baya bai faɗin ba.
A'a, ka ji, kai abba ka san bai faɗin ba. Ni wallahi magana gada nake da kai ina yin ta ne ta tsakani da Allah. Ba magana damben su ba, amma ni ina magana na akan makabalar su. Da shi da Horo.
Da Sarki Horo.
Magana da Horo ya kwaɗi ita ce nika son in ƙara jaddadawa. Ka gane ko? Sarki na Najeriya gaba ɗaya.
Eh, yanzu dai kana ji da Malam Abubakar. Mu tara gaba, za mu dawo hira ta biyu, za mu ƙara neman ka saboda lokacin har ka shiga wasu lokutan.
Saboda
Yanzu a ƙarshe
kana ji? Wanga sauraka ja, wanga da haka magana da shi. In ni ce maka gobe za a kashe wani gidan dambe, wallahi ana kashe shi.
Gaskiya ne, na da Abubakar.
Ka gane ko? An zo su gundumi sun taru Argungu. An taron mashagon ɗan tagaye damben da an kai na gaban gwamnoni. Da shi da Sani ɗan Gurmaɗa. Wallahi ba a halin yanzu ina cikin tutan asiri na Allah. Wallahi bakin ₦1 zuwa 500,000 ina iya kashewa akan abin da nika so.
Gaskiya ne.
In Gurmaɗa ya kwanta min gare, in dogaro gare. In Jamus ya kwanta min gare, in dogaro gare. Ni abu guda abban yadda da shi ba, ka zama ci mutuncin mutane.
Gaskiya ba daɗi.
Da ka zama maci mutuncin mutane, babu ruwa na da kai. Kuma abin nan da kake wa 'yan dambe, Ubangiji Allah ya saka ma da alheri.
Amin, Malam Abubakar.
Su kuma Allah shi ba su ikon gane kai asu.
Gaskiya ne, Malam Abubakar.
Tun da kai na ka yaɗa su. Ka gane ko?
Gaskiya ne, Malam Abubakar.
Kamar kaya ne na kamfani, in ba su da masu tallasu ga duniya. Sai kamfanin bai hita.
Gaskiya ne. To Malam Abubakar, a ƙarshe me za ka ce wa wannan fage da muka buɗe na sauraron ra'ayoyin jama'a akan harkar dambe?
To wannan fage da ka buɗe, Ubangiji Allah ya sa wannan abin ya ɗore.
Amin, amin. Kuma gashi kai ne na farko.
Eh, kuma duk wanda zai faɗi, duk wanda zai faɗi magana wadda ta shahi dambe. Ina son shi kawo dalilluka irin waɗanga da na faɗi. Ka gane ko? Na abin da an kai zahiri duniya ta san shi gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Kaga Mamman Dan Sai na cikin lokaci ne.
Gaskiya ne.
Duniya ta san shi, amma da an kai damben kamun kihi Argungu, sai aka zo Argungu Mati Bahago ya kashe shi.
Gaskiya ne.
Kaga duk abin da Mamman ya yi, wannan abin kashin da Mati mai ya ɓata wannan.
Gaskiya ne.
Misali na zai ma shi kuma aka sake yin wani kamun kihi gaban gwamnoni, shi kuma Mamman Dan Sai ne ya kashe Reza.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Kaga duk abin da Reza ya yi, wannan abin duk ya ɓata shi.
Gaskiya ne. To Abubakar, Malam Abubakar, yanzu kafin mu juyo mu dawo hira ta biyu nan gaba, a ƙarshe me zaka ce wa jama'a?
Ina wa jama'a godiya, kuma ina son jama'a don Allah don annabin Allah mu ba mu sabahu haɗin kai. Bisa ga abubuwan da suke gudanarsuwa. Su kuma jama'a masu harkar shawa kallon dambe su ci gaba da ba 'yan damben da suka goyon baya shawara ta a yi wasa a hankali, babu hitina, babu cin mutunci, babu tozartarwa. Ba komi ba, bisa ga lokacin da muke.
Na'am, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gwamnati ta yarda da kai da ɗan Liti da Ali Zuma. Ko haɗa manya-manyan mutane sama ga mutum 1000 ko shi gida guda. Ai cuɗanya, to su ba ku haɗin kai a kwashe lafiya, ba sai sun neman muku wani abin da zai zama na tozartarwa ba a ƙasar nan Najeriya.
To mun gode, Allah saka da alkhairi, Malam Abubakar. In Allah ya yarda, idan muka je muka juyo hira ta biyu, za mu kuma saurara ka in Allah ya soya da. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To yayi, na gode masa babu.